Ai, Ziya'u da kyau, ga Hauwa'u da kyau.
Ga mama da kyau, mata ai ku ne kyau.
Ai mu ne kyau, mu ne ke sa kyau, ta yi kyau ko ba mai kyau, ai muna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe, in muka
To ku kuma wannan baƙaƙen guda biyu, babu abin da ku iya an banda waƙoƙin batsa. Kun ga duk Kano babu yarinyar da za ku ɗauko ta muku abin da kuke so sai wannan watsatsiyar yarinyar. Dama ita babu wani ƙwalelai, kowa ya gani. To ta je. Kai kuma kai nake tausaya, wannan uwa abu uwa tsinken bawul. Kana ganin sa yana da sana'ar sa, yana hoto, amma ya zo ya biye muku kun lalata masa tarbiyya, ko hoton ya daina. To Allah ya shirya ku in za ku shiryu. Ita ma Allah ya shirya ta in za ta shiryu, in ko ba da shiri ba.
Hello?
Hello, muna jinki.
Ma'aikatan gidan mahaukata ne?
Eh, wa ke magana?
Jaruma Baby ce.
To baby.
Ku kuka sallamo ɗurin gona?
A'a, gudowa ya, mu ma neman shi muke.
Na gan shi yana ta bugun mutane.
Za mu zo ki gwada mu shi.
A'a, ban gan shi ba.
Kuma kika ce kin gan shi?
Ya ce ka in gaya ma kowa inda yake.
To ga mu nan zuwa gidan naku.
Dama kusan gidanmu?
A'a, kada ki damu, za mu gano shi.
Ta yaya?
Za mu bincika da sunanki, ba kin ce sunanki baby ba?
Ayya, ai kowane yaro sunan shi Baby.
Sai yar wahala da ke nake yi, mahaukaciya. Sai wani ziga ki ake yi, wallahi in kika yi wasa TikTok sai ya haukata ki. Ana ziga ki wa ana ce miki wa baki da hankali, baki da hankali, baki da hankali, ke kuma kin yadda a cewa baki da hankali. Har wani abin alfahari ne a dinga ma kirarin kai mahaukaci ne. Bazawara ce fa ke, ƴaƴanki biyu, amma kin gagara yin hankali. Kar ki duba mu, kar ki duba kan.
Ke yar wahala.
Ai yan wahalan ma suna da yawa.
Ke akwai yar wahala ma sama da ke, kin zo kin ce 'ya'yanta biyu.
To ke 'ya'yanki nawa?
‘Ya'yanki nawa? Ke ita ta samu ‘ya'ya guda biyu wa'anda koda bayan baranta da su dinga yi mata addu'a domin Allah ya gafarta mata. Maybe ta sanadiyar wannan ‘ya'yan da ta haifa, duk wani abu da take yi Allah ya gafarta mata. To wallahi tallahi dan baki nan da 24 hours ki zare wannan bidiyon, duk da ban san ko da wa kike ba. In ba haka ba, zan baki abubuwa guda uku. Na farko, ko ki cire bidiyon nan. Na biyu, ko ki fito ki bada haƙuri. Na uku, ko ki bayyana mana wace ce, ko kuma in ajiye miki saƙon zagi wanda biki taɓa tunani ba. To ke banda ma kin mai da mutane gidadawa dan han cikin tsakiyar tsamiyar tsaro da tsabare tsauro sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Screen din ya fashe.
Ta fashe.
Yi wallahi. Kai ku jira ni da Allah, gobe in Allah ya kai mu zan dawo, ko zuwa nan da anjima zan dawo, ku jira ni.
Kwanan nan wani abu ya faru, suka rubuto mana abin takaici. Mutum yana da matarsa, ashe tana bin maza a social media, ta kukkulla abota da maza a social media. Aka sanar da mijin, yasa aka yi masa bincike, aka gano lambobin mutanen da take alaka da su. Ya zo suka zauna, aka tantance ta yadda ta yi kuskure da iyayenta da shi aka zauna, ta yadda ta yi kuskure, aka takawa abin birki, ta ce ta daina. Bayan wata 3 sai wani yake ba shawara, yake cewa abin da za ka yi don ka tabbatar mata ta daina abin nan, ka yi ƙoƙari kai mata sallama, ka sai wani layi daban kai mata sallama a social media. Aiko yana mata sallama sai ta amsa, sai aka fara soyayya. Bata san da mijinta ba, ta dinga sukan mijin. Mijin nan na mutumin banza ne, wallahi ni da za ka aure ni ba da na kashe auren. Ko bata san mijinta ba ne. Kuma ko mijin musifar da take masa da ta gan shi, ko mace ta gani alamar mace, ta dinga masa bala'i, tana bala'in kishin ta ga wani, ko mace ta zo gidan ta dinga bala'in kishi, amma ita kuma gashi can gurin tana tsayar da kishi. Shi sa wasu kaga zafin kishin nan nasu ya yawa, ba sa son wani ya zo kusa da mijinsu. To su kuma ai kishi shine ke ki hana wani ya zo kusa da ke, shine kishi. Suka ci gaba da tattaunawa, ta ce tana son hotonsa, ya nemi hoton wani ya tura mata, ita ma ta tura man nasa. Ta dinga yin hotuna masu kyau, ta dinga caɓa kwalliya tana tura masa. Ya ce to yanzu ni na yadda ɗin in kika kashe aurenki zan aure ki, amma ina son ki ba hankali, ni na miki alkawari duk abin da mijin nan naki kike so kansa akai, ni ba za ki same ni da waɗannan ba. Ta kai ta chatin, ta godiya, ta samu miji.
Saboda sai ta zo ta ce ba ta lokaci, sai ta zo ta fara jujjuya mijin baya: ni ban yadda ba, ni ka sake ni kawai, ni kaza kaza, ni kaza kaza. Sai ce yanzu ke ina da mace, ke kaɗai ce matata, in sake ki? In ma zan sake ki sai na yi aure. Sai ta gaya wa wancan, bata san mijin ba ne, ta gaya masa mijina ya ce ba zai sake ni ba sai aure. Ce kawai ki bashi dama ya auren. Ta ce ta yadda, ta yadda ya aure. Ya santa da bala'in kishi, amma ta ce ta yadda. Ita ta bashi lokaci, ya je samo zan kaɗai ɗiya. Aka zo aka fara magana. Kullum tana sanar da shi, bata san mijin nata take sanarwa ta can ba, tana sanar da shi cewa an kai kaza, yana tura mata kuma kuɗi, tana karɓar kuɗi, tana hotuna, tana yin abubuwa, tana tura masa. Abu ya ta tafiya har aka kai ga ya ɗaura aure. Sai ya yi mamaki, matar da take da bala'in kishi kuma za a aure tana ta murna, saboda wani ya ruɗe ta cewa da kuɗi, bata san mijinta ba ne. Aka yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, bata ga ya sake ta ba. Ta zo ta matsa, ta yi yaji, ta tafi gidansu. Ya tura aka ta bada uta, ce ta sam sai an rabu da ita. Ai bi a hankali, wata ran sai ka ba hankali. Sai ta matsa, sai ce to in tana so ya sake ta sai an zo da wakilinta da wakilinsa da ƴan uwanta da ƴan uwansa, don kada a ce ya sake ta ne saboda ya yi aure. Ta faɗa a gabansu cewa so take a sake ta. Aka zo ga danginsa ga danginta, ta ce ita so take a sake ta, ita ba za ta yi wannan auren ba. Ce to ki gaya musu saboda na yi aure ne. Ta ce sam, ai ni ma na yi farin ciki wajen auren, har taimaka maka ma na yi wajen siyo kayayyakin amaryar ma da ni aka siyo, so ba magana aure ba ne, don su ji su gama kaf. Sai ce to yau zan tabbatar miki da wani abu, in tabbatar wa da danginki da yan uwanki wani abu. Abin da yasa duk kike ke ta kewaye kewayen in sake ki ɗin nan, akwai wanda kuka haɗu da shi ya miki alkawari zai aure ki. Ni sharri za ka yi ce a'a ki bari mana ƙarasa. Kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun ce kaza, har kun yi kaza, har ya tura. Sai kawai ta duko da kai ta fashe da kuka. Ya ce wa iyayenta to shikenan, dama so nake ku sani ga takardarta. Allah ya